Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Nudar kashi na uku, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai malam, ni ba ina da abin yi idan har ku ba ku da shi, aikin banza kawai. Cewar Asiya tare da ɗago ido tana hankaɗarsa tun daga sama har ƙasa. Tsinkewa yana faɗin, "Ba damuwa Nuda, zan tura miki idan na isa shagon. Shekaran jiya na tambaye ka 20K, ka ce min baka da ita, amma yanzu kai tsaye zaka ba wata 10K?" Cike da mamaki ya ce, "Wata? Nudar ce fa Asiya." "To ina ruwana? Wallahi ni ma sai ka bani 2K ɗin da na tambaye ka." Girgiza kan yayi ce, "Asiya, ki daina yi min haka. Ke ce mutum ta farko da ya kamata a ce yanzu kin fi kowa sanin waye ne bayan 'yan uwana. Tun asali kin sani ko waye, kin sa abin da nake iya yi miki iya ƙarfi na da wanda bana iyawa. Ko ba zan taɓa ɗaukar abin da ba zan iya ba. Ki dubi girman larurar da ke gabana mana. Sef shi ne ya yi mana wiring ɗin gaba ɗaya gidajen. Ki ga ba zan zauna in bar sa da aiki ba. Na faɗa masa ni ne zan yi fentin, duk da ya ce bai yadda ba." Taɓe baki ta ce, "To me a ciki dan yayi komai? Ai dama hanyar samun sa ta fi taka yawa, tunda shi yana aiki kuma ga albashinsa na shigowa, kai kuma fa. Shagon ne kawai ba aikin. To me Allah ya hutar da kai zaka ce sai ka yi dan dai neman wa kai wahala?" "That is not how I am, Asiya. Ni na san inda kai na yake min ciwo idan har ke baki sani ba. Wallahi ni dai ba ruwana, muddin ka tura min 10K, wallahi sai ka bani 20K." Mashin ɗinsa ya haye kawai ya kama hanya ya tafiya sai ya bar ta tsaye. Tana shiga za ta fara kuka ta tuna irin abin da ta yi wa Umma. Dole ta ja bakin ta shiru, ranta babu daɗi. Tana shiga Umma da ke kicin ta fito tana hararta ta ce, "Don ubanki ina Ahmad ɗin mai jira na? Kan kika yi wa ba ni ba, kuma tun da har baki so a ja musu kunne kenan. Sai ki ta kunsar bakin ciki. Wani abu ma sai kin je gidan za ki gane kawai ki. Za ki gane alli ne gawayi. Wuce ga Hidaya can ta tashi bacci, ki mata wanka ki bata abinci. Ahmad ya wuce da ita gida, bani iyawa da rikimarta. Zainab ba ta da kirki ko kaɗan. Sai ta yi ta turo min yarinya ne kuma ta san halinta, ba ta da daɗin sha'ani." Ahmad da fitowarsa kenan da just voice a hannunsa ya ce, "Umma, me rashin kirkin Anti Zainab ɗin? Ni wallahi bana ganin matsalar Hidaya. Asali ma Ruma ta fi ta matsala, ita da a kullum ɗin dunkun dumkum kamar wata kaza mai kwai a ciki." Umma ta ce, "To duk waye ya sakankanta su idan ba ita ba?" Girgiza kan shi ya ce, "Haka da kuke gani Umma, amma wallahi Anti Zainab tana ƙoƙari akan yaran nan. Kai, ni dan Allah na ji bana son munafurcin Ahmad. To yayi, ka yi maza ka gama an aike ka. Mutum sai ya kwanta tun baccin daren jiya, sai ya kai 12 na rana sannan ya tashi saboda kawai komawa baya." Shiru ya yi mata tare da ɗaukan bucket ɗinsa ya wuce toilet ya share da ita. Ita ma Asiya wucewa kawai ta saboda ba ta jin ma za ta iya yin magana akan abin da yake damun zuciyarta. Mama tana fitowa daga makarantar da take koyarwa, wato GGSS Samaru Gusau. Ta kira wayar Saif ta ce zo ya kai ta gidan Baba Usman Alƙali, wato ƙanin mijinta Alhaji Musayyib Alƙali. Tun a mota take ta bala'i akan Nuda har suka isa gidan Baba Usman ɗin da ke Rijiyar Gabas. Shi dai Saif bai ce mata komai ba, domin shi ma al'amarin Nudar na ce masa tuwo a ƙwarya. Suna shiga ta wuce ɗakin matarsa, wato Hajiya Bilkisu. Bayan sun gama gaisuwa ta tashi ta wuce falon. Saif yana latsa wayarsa. Sai ga Nusaiba ta fito daga ɗaki cikin shirinta na fita zuwa lakca, ta kalle shi ta ce, "Ya Saif, ina wuni?" Kallon ta ya sama da ƙasa sannan ya ce, "And where are you going like this?" Kallon kanta Nusaiba ta yi sama da ƙasa sannan ta ce, "Ya Saif, what is with my dress? Abaya ce ne rolling kuma na saka kaya a ciki, ka gani ko?" Ta yadda magana tare da ɗaga abayar ta nuna mai jeans da t-shirt ɗin da ke cikinta. Share ta yi tare da mayar da kallonsa akan sikirin ɗin wayarsa kamar ba shi ne mata magana ba. Ƙara matsawa ta kusa da shi ta ce, "Ya Saif, na ka bani 2K mana. Ki ban me da su?" Ƙara ma wayar ci murya ta tana mai karyar da wuya gefe ta ce, "Wallahi duk na kashe kuɗin sati na, kuma daman kuɗin ba isar mu suke ba, mun yi wa Daddy complain ya ce ba ruwan shi. An dama na gaya musu a daina ba kuɗin satin nan, ba a ji shawara ta ba. Ina Sauda?" "Sauda mun lecture take da yau, ta tafi tun ƙarfe 8." Fafke ya ci ya jefa mata sannan ya ce, "Ki ɗauki 2K, Sauda 2K, sai ki ba wa hannu wanke." Ɗaukar kuɗin ta ce, Thank you, Allah ya biya. Sai da ta fita ta ja tsaki a ranta ta ce, "Ya Saif, ka shiga uku wallahi. Baƙin ƙirƙiro kawai. Duk matar da zaka aura ta shiga uku da baƙaƙen ƙa'idoji da muguwar ruwa." Mama kuwa bayan sun gama gaisawa da Baba Usman ta ce, "Abin da ya sa na ce kada ka zo Alhaji Usman, sauri nake yi a ɗazu da ka kira ni shi yasa." Cikin mutuntawa ya ce, "Ba komai Hajiya Sadiya, dama Hadiza ce ta kira ni da zancen Nuda. To ban ma fara yi wa alƙali magana ba, na ce sai na fara yi miki." Girgiza kai mama ta ce, "Wato Alhaji Usman, wallahi al'amarin Nuda yana bani takaici. Ta ɗauki Imran tamkar wani ubanta. Duk da haka Hajiya, haƙuri zaki, duk da har an zo ƙarshe, me abin ɗaga hankali a ciki? Ai ita Hadiza ta gaya min cewa yanzu ta yadda a haɗe auren lokaci ɗaya. Kin ga yanzu idan aka fasa auren nan ba tare da wani ginshin reason ba, za a tuhume mu da rashin dattako, kuma ko dan zaman tare da aka yi da iyayensa, kin ga abin a duba ne. Sai dai idan kin ga wani abin da bai kamata ba, ki yi mata faɗa ki kuma ja mata kunne. Ni ma wani lokacin ai dan Hajiya aiki ita mahaifiyar Imran ɗin kawai nake duba wani abu. To ai shine kuma kin ga duk wani lambarin ƙuruciya ne, daga zarar an gama zai zama sai labari. A yi haƙuri da sha'anin yaran da haka suke. Ina ce Halifa ya gaya miki yadda aka yi da Sauda ita ma." Girgiza kai ta ce, "Ban ji ba kuwa, ina ga duk mantawa suka yi. Wani yaro ne fa, wai course mate ɗinta ne. To yaron ɗan Katsina ne, babu wanda ya san asalinsa, karatu ne kawai ya kawo sa Gusau ɗin. Yanzu ta kafe kai da fata ta ce shi take so. Har alƙali ya kira ta ya mata magana, amma duk a banza." Cikin jimami mama ta ce, "Subhanallah, kai wannan yaran zamani Allah ka shirya mana su, ka raba mu da su lafiya." To amin, shi kaɗai za a ce. Daga nan suka ƙara tattaunawa, ta fito ta yi sallama da Hajiya Bilki. Sai ya ajiye ta a gida, shi kuma ya wuce shagonsa da ke kasuwa sabuwa. Yana shiga ya tarar da Halifa zaune yana jiransa. Kallon sai ya ce, "Ɗan uwa, lafiya dai na ganka haka?" Ajiyar zuciya ya saukar sannan ya ce, "Na yanke shawarar rabuwa da Asiya sai. Yarinyar nan dai tsari na da nata bai zo ɗaya ba." Da sauri sai bai girgiza kansa ya ce, "Ban goyi baya ba Halifa, ku dai sake shiri tun da wuri. I mean, ku zauna ku fara fahimtar juna. Kai ka san halin Baba Usman dai, musamman akan Alhaji Ma'aji, ba zai ɗaga maka ƙafa ba." So sai, ya zan yi da raina? Asiya kwata-kwata ba ta da hankali, tamkar wadda ba ta da ƙwaƙwalwa, haka take. Ga shegen kishin bala'i da fushi nan take. Duk na ji Halifa, wannan duk zaka iya daidaitawa da ita ba tare da zancen wata rabuwa ba. Miya wannan rabuwa kamar wasu 'yan yara? Dala ka daina wannan zancen. Kai mahaifiyarta fa ta fito ta turke ni. Ni ya labarta mai duk abin da ya faru. Bayan ya gama gaya masa sai kuma ya ce, "Wallahi Saif, Allah ne ya kawo mahaifinta wurin. Da tana ci gaba da turke ni zan ce mata na haƙura da ita, ta je ta ba duk wanda za ta ba." Saif sai dariya yake kamar zai siƙi, yana ƙara mamakin wannan ƙarfin hali irin na mahaifiyar Asiya. Cikin kufula Halifa ya kalle sa ya ce, "Wato kai abin dariya ma ya baka kenan ko?" Dakatawa da dariyar sa ne ce, "Doni wallahi na daɗe ban ji labarin irin wannan ba. To ita yanzu da a ce wani abu ya haɗa ku da Asiyan ka daddalla mata mari fa. Cap, da ranar na san a station san kwana. Halifa, ka zauna da Asiya, tana son ka sosai. Saboda haka ku fahimci juna zai fi. Ka kuma gaya mata daina saka iyayenta da 'yan uwanta a sha'aninku, muddin bai kama dole ba. Asiya fa ta raina wayo yayi na Saif. Ba bi sati 2 ba ta ce sai na bata 30K, na bata. Shekaran jiya ta ce na bata 20K, na ce babu. Shi ne yau da Nuru ta tambaye ni 10K. Ina gabanta wai ita ma dole sai na bata 20K tunda har zan ba wa Nuda. Wannan kuma zancen banza kenan. Kada ka ɗauka mata wannan, za ka sha wahala wata rana. Allah ya kyauta ya bada haƙuri. Ango ka sha mai." Tsaki Halifa ya ja tare da ɗaukar wayar sai zira aljihu ya miƙe yana faɗin, "Sai an jima malam. Allah ya tsare mana kai angon Asiya, ango ka sha ƙamshi." Banza ya masa ya buga mashin ɗinsa ya yi tafiyarsa. Nudar sai kusan ƙarfe 12 na farka, tsabar baccin da ya addabe ni a daren jiya. Da ban kwanta ba sai kusan ƙarfe 2. Bayan mun ɗau lokaci muna waya da Imran, sannan daga ƙarshe muka rabu da ƙyar kamar kan mu rabu a wayar ma. Bayan na tashi da sauri na fara aikin share-sharen gida. Dama nake shara da wanke-wanke, wani lokacin kuma Nuruddin. Sai Anty Nadi ke mana girki. Bayan na kammala ina cikin cin abinci sai ga Nuruddin ya shigo. Hana fuska ne tare da yin kamar ban san ya shigo ba. "Nuda, what you did yesterday was wrong. Very, very wrong.
Wallahi kin bani kunya. Please, don't even try it again. Still banza na yi masa kamar ba da ni yake ba. Twinsies ya kira ni kamar yadda yake kira na wani lokacin. Dama shekara ɗaya ce tsakanina da shi. Tare muka taso kamar twins, domin shi da yake bayana har ya fi ni jiki ma kowane time ɗin. Don Allah kada ki sake irin haka, please. Saura kaɗan zuciyata ta buga da daga irin abin da ke son aikatawa. Tashi mu je na ajiye ki, ni ma ina da lecture yau. Kai tsaye na ce, "I'm free today." Miƙewa ya ɗauki kayan sai fice ƙyale ni. Ni ba bai fahimci cewa tun jiya da ya kira Imran da banza yakan ɓata min raina ba. Ina gama na yi wanka shaf-shaf na shirya na cewa Anti Nadi na fita kasuwa, yanzu zan dawo. Har na kai ƙofa Anti Nadi ta fito ta ƙwala min kira na juyo. Kai tsaye ta ce, "Nudar, ina za ki tafi?" Anti Nadi, bakin kasuwa zan je. Amma sai na fara zuwa gidan Mama Ruki, sai mu tafi tare da Fauza. Are you sure? Dariya ne na ce, "Come on, Anti Nadi, ni fa komai ya wuce wallahi. Kuɗin nan da ya Hadiza ta turo min last week. Daman ban karɓo kayan ba sai yanzu zan je Fauza ta raka ni. Sannan akwai sauran GS ɗin Anti Asiya da ba a ciko ba. Kin san kuma kuɗin yana hannuna. Shi nake so mu je yanzu saboda ina free, ita ma haka." Murmushi ta yi min sannan ta ce, "To Allah ya tsare, please kada ki dare. And akwai hijabs ɗina wurin Abdullahi, ki biya ki karɓa please. Kuma mun yi magana da Imran kamar yadda kika nema. Kuma alhamdulillah mun daidaita, shi ma ya amince. Hakan ma bai fi muku ba, ku yi aure ko za ku samu sukuni. Kullum ku sarara, kullum kuna maƙale da waya, ko kuma kullum yana hanya yana yawan zuwa kamar wani tsuntsu." Cikin jin daɗin kalamanta na ce, "Thank you so much, Aunty Nadia. Allah ya baki farin cikin da ke da yaya Mansur na har abada." Ina fita muka ido biyu da Imran. Take na ji wani irin yara ga dukkan gaban jikina. Nudar masoyiya. Murmushi ne na ce, "Welcome dear. You look beautiful." "Thank you." Kawai da ce masa tare da yin shiru ina wasa da wayata da ke hannuna. Ya mamu da Anti Nadi da sauran mutanen gida? Lafiya ƙalau suke, alhamdulillah. Yadda kansa ya ce, "Masha Allah, sai ina haka. Da ba zo da shi kenan wannan wankan ya wuce ni ko?" Dan mamusawa ne na ce, "Gidan maman Ruki zan je, daga can mu wuce bakin kasuwa ni da Fauza. Am I permit to drop you there?" Dan jin nayi ina nazari, sannan daga baya na ce, "Sure." Motar sai ya buɗe min na shiga, sannan ya zagaye shi ma ya shiga. Gidan Mama Ruki a Igala Kwatas yake, yayin da gidanmu ke unguwar Yarima. Ba mu da nisa da su sosai. Mama Ruki matar babanmu ce ta biyu, wato abokiyar zaman mama, wadda ita ce ta haifi Yasir, Fauziya da kuma Hannatu. Yayin da mama ta haifi ya Hadiza, ya Halifa, Anti Nadiya, ni da kuma Nuruddin. Tun asali mama ita kaɗai take zaune, sai bayan kuma baba ya auro mama Rukayya, ita ma sai ya ajiye ta gidanta daban. Zaman lafiya suke ita da mama, zama na mutunci, ba taɓa jin kansu ba. Ya Hadiza sai da ta shekara 5 sannan aka haifi ya Halifa, shi kuma wata 8 ya ba ya Saif. Shi sa suka taso kamar yadda muka taso mu da Nuruddin. "Baby, zan jira ki ne?" Girgiza kaina ne na ce masa, "No, I am going together with Fauza." Duk da haka zan jira sai na ajiye ku. "No, thank you. Kar ka damu please, ba sai ka jira ba. Wai me yasa kike ta wannan saurin haka? Ko akwai wani abu ne?" Daidaita nutsuwa ta ne ina murmushi na ce, "Ba fa komai, kawai dai sauran nake kada rana ta yi mana. Please, can you wait for some minutes?" Yadda kaina kawai ne, amma can ƙasar raina tsoro nake ji. Kada ya sabi ya zo ya tarar da ni a motar nan. Dama ya hana mu firar mota, sai dai mu shiga harabar gida. Ji hankali na bai kwanta bai sa ni ce, "To idan kana da wata magana da kake so mu shiga daga ciki mana." Ƙara nakar da muryar sai ta yadda sai da ko ina na jikina ya amsa sannan ce, "I have nothing serious, Nuda. I am just missing you. Ni ban ƙi mu dawoma a nan ba. Your eyes, your lips and everything about you burn me whenever I set my eyes on you." To kwana nawa ne ya rage baki ɗaya? Limshe idanuwan sai tare da jan numfashi sannan ce, "Haka ne kuma, ni sai yanzu ma na ƙara ganin hikimar barin auren nan watanni 2 zuwa 3 masu zuwa. Already dama gidanmu ya zama ready. Abu ƙalilan ne ya rage, kuma insha Allahu cikin week ɗin nan za a ƙarasa komai. Idan an ƙarasa zan zo na kai ki sai ki gani. Allah ya kai mu da rai da lafiya, Allah ya taimaka."
Daga haka na balle murfin motar na fita, hankali na duk a tashi, ina yi masa bye bye. Ina shiga na tarar da Fauza har ta gama shiryawa. Faduwa ne kan kushin tare da kallon Mama Ruki na ce, "Ina wuni, mama?" "Lafiya ƙalau, Nuda, ya Hajiya da Sinadiya?" "Duk suna na lafiya ƙalau, alhamdulillah." Wai kuwa yana nan inda ba yanzu ya fita ba. Miƙewa ni na ce, "Bari na gaishe sa to." Falonsa na tarar da shi ya yi shirin fita, yana duba wasu fayil da ke gabansa. Zauna ne a ƙasa gefen ƙafarsa na ce, "Baba, ina wuni?" Kallon sai mai kaina yana murmushi ya ce, "Nuda, ‘yar sababi, kin wani lafiya?" "Lafiya ƙalau baba, haka dai ka ce." "Haka ne mana. Idan kika hau bon kamar wata yarinya ƙarama Nuda, ki daina haka. Ya kamata a ce yanzu kin san kin girma. Wani abin ba sai an tsaya ana faɗa miki me ya kamata ki, me ya kamace ki ba. Nuruddin ya zo ya sanar da ni cewa wai kin shirya ki gudu a daren jiya." Dum dum. Na ji na ya buga lokaci ɗaya. A raina ina mamakin Nuruddin. Mamaki kike yi ko? Nuruddin ba zai daina kallo ki cutar da kanki ki cutar da mu ba. Wallahi ki kiyayi duniya, idan baki yi hankali ba za ta yi miki bugun buga ruwan cima. Tashi ki tafi ki bani wuri, shashashan banza kawai. Hawaye na na share a hankali na ce, "Ka yi haƙuri baba, insha Allah ba zan sake ba." Sumi sumi na miƙe tamkar an sanya kaza a ruwan zafi. Na wuce, ko zama ban yi ba, na ɗauki jakata na ce Fauza mu tafi kawai. Ko kwanan da Fauza ta mun ban koma kanta ba, tsaba yadda na ji kunya ta kama ni. Ban taɓa tunanin Nuruddin zai iya faɗa baba wannan maganar ba. Cikin muryarsa mara hayaniya yi faɗa, wanda san ban ji daɗin hakan ba. Muna nafe Fauza ta ce, "Nuda, Ayan ya dame ni, yana so ya turo magabatansa. What did you suggest?" Well, ai tuntun na yi miki comment a kan Fauza. He is good and well educated and ya safe know him. Kamar yadda ya Halifa ya gaya mana. Saboda haka, ni na matuƙar kin amince da shi, to ni ma na amince. Iyaka na na ɗauke ki na kai mai ke Bungudu. Wai Bungudu. Kallanta ne na ce, "To me nufin ki? Kowa nasa fa yana Bungudu. To sai aka ce miki zauna zan yi kai na yi murfi? Wallahi sai dai muka daddale da shi. Ya tabbatar min da cewa anan zai ajiye ni sannan na yadda." Yadda kaina ne na ce, "I'm just kidding, ni ma ba zan goyi bayan ya ajiye ki a can ba, nan ɗin ya fi. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a cikin rayuwarki." "Amin sis, na gode sosai." Dariya ne na ce, "Fauza, yaran fa kamar Turawa haka za su fito." Kallon rashin ban gane zancen ba ta mun sanin ta ce, "Me, I don't understand that one. Me yaran Turawa kuma?" Ki raina kanki wayo Fauza. Ba ni ba, Ayan ɗin ba fari ba ne? Share zancen ta ce, "Imran ya turo min 20K, wa mu hau abin hawa, ya san ba za ki karɓa ba." Dariya ne na ce, "Shi ne daɗin mutum biyun ai, yanzu kika kin ƙwato min haƙƙina, ke ma idan kika ƙi karɓa, sai a yi turo min da kuɗin, in dai shi ba ma maroci ba ne. To waye sani, sai mu ƙwanƙwasa mun ji. Ko da yake, yanzu ma a bikin nan naku zan gane yana saki ko baya sakin hannu." Dariya ne na ce, "Sosai kuwa, yanzu idan mun gama mu biya Motojet na sayi kirim wurori da sinawa. Nawa ya ƙare, daga can mu wuce Tima Fresh mu sayi snack mu wuce gida. Ai Barnuda, kayan Ridas sun yi a rayuwa wallahi. Cikin sati ɗaya sai jikinki ya canza, babu alamun bleaching, ba komai. Luwai fata ki za ta goge ki ta glowing mai kyau kamar Balarabiya." Daga haka muka ci gaba da firar mu har muka isa kasuwa. Bayan mun kammala kusan ƙarfe 5 na yamma muka wuce. Na karɓi kirim ɗin, daga can muka biya Tima Fresh muka yi gida. Asiya wasa wasa sai da ta share kusan sati ɗaya bata sake sanya Halifa idanta ba. Kuma duk ta kira shi baya fikin sai sanda ya ga dama. Wanda a zahirin gaskiya hakan ba ƙaramin sosa mata rai yake ba. Kuma gashi ta kashe hanya a wurin Umma. Saboda haka babu wanda ya dace ta faɗa wannan magana idan ba Anti Zainab ba. Bayan ta gama shawara da zuciyarta ne ta shirya ta fito ta ce wa Umma ta yi gidan Anti Zainab. Tana shiga ta zauna ta fara hawaye tana faɗa mata duk abin da ya faru. Tun faɗansu na ranar har yau ba su shirya ba. Bayan ta gama bayani, Anti Zainab ta ja numfashi kafin ta ce, "Asiya, yanzu ina so ki faɗa min ina amfanin hakan da kika yi. Tun baki shiga ba miji ya fara yin fushi da ke yana banza da lamarinki tun ba ku yi aure ba. Kuma duk wannan zubar da kan wallahi ke ce kika janyo shi. Mazan da ke rawa kafa kamar su yi tsalle su taɓo sama suke ji, amma kin fara zubar da ƙibar ki tun a waje. Wallahi idan baki zama Mai kawar da kai daga sha'anin 'yan uwansa ba. Har abada ba za ku shirya ba. Kuma idan biki zama mai haƙuri da juriya ba, ko an kai ki ba za ki jima ba za ki fito. Domin tun yanzu kin fara ganin sign na wani kalan miji ne kika aura. Wannan yana daga cikin mazan da baya ɗaukar raini. Kin fara ganin alamunsa. Saboda haka in dai kina son Halifa, to dole ki buɗe baki ki sha maganin zama da shi komai ɗacinsa. Idan kuma kin ji ba kya so ki aure sa, to ki yi magana a gaya wa Alhaji, sai a san yadda za a yi magana da magabatansa a fasa kowa ya huta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Salamu alaikum. Masu sauraro.